Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Amma ba'd, ya ikhwanil muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ta yanwa, barkanmu da yammaci, barkanmu da shirye-shiryen shiga zaɓe, ko barkanmu da zafi. Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana sanyi, mu yi azumi cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Allah ka kare mu da wahala, ka kare mu da masifa, ka kare mu da bala'i, ka kare mu da dukkan abin da muke gudu. Ya Allah, ka haɗa mu da abin da muke nema, duk wahalan na alkhairi. Ya Allah, ka sauwaka mana shi, dukkan abin da muke gudu muke tsoro. Ya Ubangijin Allah, ka kare mu da shi, ka sanya katanga na sha muke tsakaninmu da wannan bala'i da masifa da talauci. Ya Allah, dukkan abin da muke tsoro, Allah ka sare mu da shi, ka kare mu da shi. Dukkan abin da muke nema, Allah ka ba mu shi, ka biya mana bukatunmu baki ɗaya. Marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka kara musu, masu arziki ya Ubangijin Allah ka kara musu, mu da ba mu da shi, ya Ubangijin Allah ka ba mu. Masu ilimi, Allah ka ba su ikon aiki da ilimin da suka samu ta hanyar da ta dace. Mu ɗalibai da muke ƙoƙarin neman ilimi, Allah ka fahimtar da mu ilimi, ka fahimtar da mu dukkan abun lunga, dukkan nau'i na ilimi. Allah ka sauwaka mana shi, mu gane shi cikin kwanciyar hankali da nisa, kuma Allah ka ba mu ikon tafiyar da shi akan aikin da ya dace. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، ai na so na ɗan yi ɗan jawabi, jawabin ne da na ni ya ishe ni haka, amma ba zan sake yin magana akan wannan ba. Amma sai na ga abun na ta ƙara yaɗuwa, abun na ta ƙara faɗaɗuwa a cikin al'umma, wadda kuma wanda ake magana a kansa ala hayyu ahalin damu haka ne nufinsa, haka ne burinsa, haka ne yake so. Dalili shine, a idan kun duba, mutum ne wanda ya kasance yana da ilimi, amma ilimi ta fitina. Yana nan a dan wani koko ko wani lungu ko wani ɗan yanki dai inda sautinsa ba ta fita, amma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo lokaci na zamani, aka kawo wayoyi, aka kawo kimerori, sai ya ga ce ma wasu na fita suna magana suna adawa, sai ce ma ya kuɗaitar maransa ya kamata ya fito ce ma ya yi magana saboda ya samu sanuwa a duniya. Amma babu ta inda zai samu ya sanu sai idan har ya haɗa da zagi da kushe da raɗe-raɗe da radduna akan abun da akan manya-manyan malamai da suka yi gugurmaya akan musulunci, suka yi jihadi da dukiyarsu da ransu da 'ya'yansu da matansu, sai ya dubi irinsu ya ta suka. Ina son ne kira ne ga 'yan uwana ɗan dariƙan Tijjaniya a batun maganan Baffa Hunturu, mu rabu da wannan banza. Dalili shine, aka dubi huɗuban da almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi, wato wai Abubakar Abakallahu ko, ya yi fici-fici, ya yi kaca-kaca da ce ainihin Baffa Hotoro. Baffa Hotoro mutumin banza ne, ya ce Yahudawa suke amfani da iliminsa saboda ya haddasa fitina a cikin al'umma. A wannan su suka san juna, su suka za su iya sanin me ya kamata. Wannan ni bamu da masaniya, babu magana akan abin da ba mu sani ba. Ya kawo misalai, idan ka duba, ya yi ta zagin Jafar, ya yi ta zagin Albani, ya zai zagi Idris, yanzu ya hau kan Ɗahiru Bauchi, sai ya dubi mutum babba ya dinga zagin sa har ya zage shi, ya zage shi, har zagin ya iso ɗalibai, ya iso ainihin ma ainihin wanda aka ma zagi. Kaga da lokacin da aka mai martani, aka mai raddi, to sai ka ji ya samu karɓuwa da faɗaɗuwa. Wannan shine da salamun ne na jima da faɗa muku, wannan mutum neman suna yake, wallahi wallahi neman suna yake yi kawai, buƙatar sai nemi suna. Don haka ni ku rabu da wannan bannan, a daina ma yin maganarsa, a shafe shafinsa don Allah. Da Izala da ɗariƙa da sunna, wannan ɗan mudakalan, wannan fitinannen mujrimi, don Allah a rabu da shi, a fita harkansa, ku rabu da shi. Abakallahu, Allah ya saka masa da alkhairi. Duk wanda ya fahimci wannan mutumin a irin kalan salon da'awansa, da'awa ce ta banza. Ba ka jin nasiharsa na ranar Juma'a, tambihi da dai kafin liman ya zo, muna buƙatar mu ji, ba ka samu. Wa'azinsa ko da na sati-sati a ɗan majalisinsa, ya yi wa'azi yau akan tauhidi, Ko akan matsalan zaman aure, ko akan matsalan kasuwanci, ko akan matsalan zamantakewa, ko akan matsalan imani, a kawo mana, ko akan ɗauki hadisi ko ɗauki wani bai karanta ma mutane. Wallahi muna bara mu taɓa samun wannan. Kullum a cikin mudakala yake, kullum a cikin me, a cikin mudakala yake. To don haka wannan rabuwa da ci, fita hankali, a fita harkansa ci ne mafi alkhairi. Abin da yake nema ko yake sa yake wannan abun ba zai taɓa cimma burinsa ba cikin yardan Allah da ikon Allah. Yawwa, kullum ci maganarsa ta kare a zagi, a zagi, bai da kunya ko kaɗan, ɗan layi fisararre bai da kunya. Don haka ku rabu da ci shi ne mafi alkhairi. Ina mai ba ku haƙuri, ba mu ɗan ɗarikan Tijjaniya ya fara ba, da ainihin Izala, tushen Izala, shi da shi ma yana ikirarin cewa ɗan Izala ne, shi ahli sunna ne. To wannan kuma duk mutum da ya danganta kansa da aiki mai kyau, duk mutum da ya danganta kansa da aiki mai kyau, to bai cika umarnin da ake buƙata ba. Ba kai za ka siffanta kanka da aiki ba, mutane za su siffanta ka da aiki. Wannan shine abin da nake so na ɗan yi magana a kanmu da ɗan Izala da Wahabiyya, banda ɗan mudakala. Ɗan mudakala kam a rabu da su. Kaga maganar da ma Kabiru Gombe yayi, yake cewa mu ɗan ɗarikan Tijjaniya da ahla da su ɗan Izala mun fi kusa, yake ƙoƙarin ma Kabiru Gombe raddi akan maganan da ya yi kuskure. Eh, wai zai ɗauko shi ma dai magana, zai ɗauko maganan malamai ya yi ijma'i mai nace. To ka ji dai jahili, na san dai wataƙila maybe kafin ka fahimci menene karatu ko menene da'awa, ina ga kaman wannan motion Gombe ya riga ka sanin wannan. Amma na dai ko shi ne musu muku da mu ba mu ce mu kusa da ku ba, ku kuka ce ku kusa da mu, wannan ya rage naku. Assalamu.